Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa masu bin a wannan makaranta ta mai albarka ta Alfasaha Institute Online, barka mu da sake saduwa a wani bidiyo na daban. Ni na Ammar Abdulmumin Muhammad. ‘Yan uwa, insha Allah yau za mu bayani akan abin da ya shafi wani wuni guda wanda ke da muhimmanci a rayuwar musulmi. Domin a wannan wunin Allah subhanahu wa ta'ala yana ‘yantar mutane dubunnai daga wuta zuwa aljanna. A wannan wunin idan mutum ya azumce shi, Allah subhanahu wa ta'ala zai kankare masa zunubin shekara 2. To wannan wani irin wuni ne? Shine za mu bayani a wannan bidiyo namu insha Allah. Dan uwa, idan wannan shine farkon ziyartar ka wannan tashar ta mai albarka, ma'ana yanzu ka taɓa bibiyan mu a tashar mu ta YouTube, to ka yi ƙoƙari ka yi mana subscribe, ka danna alamar ƙararrawa ta yana daga mun ɗora bidiyo za a sanar da kai cewa makarantar Alfasaha ta ɗora sabon bidiyo. Yan uwa, kamar yadda muku bayani cewa wani wuri na tallan talkwara guda za ka yi azumi guda kaɗai, amma Allah subhanahu wa ta'ala zai kankare maka azumin shekara, mana zunubin shekara 2, zunubin shekarar da ta wuce da zunubin shekarar da za ta zo. Kamar yadda hadisi ya zo, manzo sallallahu alaihi cewa ahtasibu inda Allah, ma'ana duk wanda azumci mana wunin Arfa yana kyauta zaton cewa Allah zai yahe mishi zunubin shekarar da wuce da kuma shekara mai zuwa. Da haka yan uwa, ina laifi, kana laifi, kina laifi, duk muna laifi, amma me ga dama ta samu wanda Allah subhanahu wataala zai kankare mana laifukan da muke aikatawa a shekarar da wuce, kai har ma da shekarar da ta zo. Da haka falala ce mai ƙwarai gaske, kada ka bari wannan azumi da za a yi ranar Arfa ya huce ka. Abu na biyu, a wannan wuni na Arfa Allah subhanahu wa ta'ala yake ‘yantar dubunnan mutane daga wuta zuwa aljanna. Dan uwa, ba mu sani ba ni da kai sunayen mu a ina suke, a 'yan aljanna ko 'yan wuta. Da haka sanadiyar azumi da kai ka tsarkake niyya, ba mamaki Allah subhanahu wa ta'ala ya ‘yantar daga cikin dubunnan wanda za a ‘yantar daga wuta zuwa aljanna. Kaga mi yahi? Amma wuni ɗaya ne tallan talfa, dan uwa, ba wuni 10 ba. Da haka dan uwa, mu ɗauki niyya. Wannan azumi na Arfa yana kasancewa ne 9 ga watan Zulhijja, shine zai kama 9 juillet 2020 a wannan shekara tamu, za ta kama ne ranar Juma'a. Dan uwa, wannan azumi na Arfa na ranar Juma'a kada ka bari ya huce ka. Sai dai kash, wasu na cewa ai kuma malamai suna cewa ba azumi ranar Juma'a, sai gashi kuma wannan shekara ya faɗi ranar Juma'a. Me hukunci hakan? Shin zami ko ba zami ba? Ko kuma sai mun gama da azumin da yake na Alamishi mu yi Juma'a, ko kuma mu gama da samedi? Saboda ba kyau azumin ranar Juma'a ita kadai. Za mu bayani insha Allah akan haka a bidiyon mu na gaba. Abin da nake buƙata ƙwarai daga gare ka shine kawai ƙoƙarin yada wannan bidiyo, domin addalu alkhairi ka fa'ilihi, wanda ya nuni da wani alkhairi to yana da lada kwatankwacin wanda ya aikata shi. Da yawa daga cikin mutane sanadiyar ka za su yi wannan azumin. Duk wanda ya azumi sanadiyar ka ya azumci wannan Arfa, bayan ladar da ka samu na shekara da ta wuce da na gaba, za a baka ladarsa ba tare da an rage wani abu daga cikin ladan wanda ya azumin ba. Da haka yan uwa, rabon mu a social media shine idan kaga aiki alheri ka yaɗa shi zuwa group group da kake da uku ne zuwa biyu, kada ka rena, wani zai amfana ya fa'idantu, ka samu ladan amfanuwa da yi da kai insha Allahu. Allah sa mu gane. Mu gama bidiyo na gaban da zan yi bayanin hukuncin yin azumin Arfa ranar Juma'a. Wassalamu alaikum. Wannan bidiyon ya burke mana liking domin yana ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen inganta muku bidiyon mu insha Allah. Wassalamu alaikum.